Albarkarka. Annabi ya ce, to ai kun samu. Sai mala'ika Jibril ya ce, to ya ma'aikin Allah, ai musu sallah. Wannan ta sa waɗannan annabawa sai suka yi sahu guda ɗaya. Mala'ikun da suke da'irar wannan Baitul Muqaddasi su ma sai suka hau sahu a bayan annabawan nan. Mala'ika Jibrilu sai ya gabatar da manzan Allah. Annabi ya yi musu nafila raka'a biyu a bisa addinin Annabi Ibrahim. Shi yasa mai sallu ya ce, al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata Baitul Muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u. Me ya ce? Kana al-imamu kulluhum mamu. Yace al'anbiya'u jami'uhum, ya ce kaga annabawa baki ɗayan su ahya'u, Allah ya raya su. A ina Allah ya raya su? A Baitul Maqdisi. Lamma ata Baitul Maqdis, yayin da manzon Allah ya je Baitul Maqdisi, salla bihim, sai ya salla a tare da su. To bayan annabi ya salla, mala'ika Jibril sai ya riko hannun annabi, sai suka matsa gaba kaɗan. Allah ya ce, ina Mika'il? Ya ce gani. Allah ya ce, ɗauki gidauniya ka je duniya Baitul Maqdisi, waɗannan annabawan ka ɗebo mun wasu daga cikinsu, ka karkasa mun su daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Saboda shi annabi duk inda zai ratsa a samai ba abin da zai gani daga mala'ika sai ƙudurar Allah, sai fadojin Allah. Don haka ya dinga ganin jinsi irin nasa, zuciyarsa za ta samu nutsuwa. Ayyuna mala'ika Mika'il nan da nan ya duro a duniya, ya ɗibi waɗannan annabawa ya karkasa su a sama. Za mu ji idan mun hau sama. Ya karkasa su, mala'ika Jibril sai ya riko hannun annabi, sai ga su a jikin wannan mi'irajin. Shi daman Isra'i daban, mi'iraji daban. Isra'i daga tahowar annabi daga Makka zuwa Baitul Maqdis shi ake kira Isra'i. Shi kuma Isra'i kalmar asalinta ta Annabi Yaquba ce, shine wanda yake tafiyar dare. Wannan tafiyar daren da Annabi Yaquba yake, mutanensa sai suke kiransa da suna Isra'ila. An gane ai, sai ake kiransa da suna Isra'ila. To ‘ya'yan Annabi Yaquba su ake cewa Bani Isra'ila. Idan aka ɗauki Alƙur'ani, duk inda Allah ya ce ya Bani Isra'ila, in an duba tafsir za a ji Allah ya ce ya ku ‘ya'yan Annabi Yaquba. To wannan Isra'ilan Allah sai ya ɗauki kalmar sai ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. To daga Makka zuwa Baitul Maqdis shine Isra'i. Yanzu mun gama Isra'i, mi'raji zamu. An gane ai. Annabi yana matsowa sai ya ga matattakala, ai ita ce mi'rajin, abinda zaka taka ka taka ka taka ya kai ka wani gaci da kake so, shi ake cewa mi'raji. Annabi ya ce sai na ganshi da matattakala guda bakwai, ban taɓa ganin abu mai kyau irin wannan ba, in ji annabi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce matattakalar wata ta azurfa ce, wata ta zubar daji, wata ta lu'ulu'i, wata ta gwal, wata ta diamond. Haka take ɗaya bayan ɗaya guda bakwai. Tsakanin wannan matattakalar zuwa wannan matattakalar tafiyar shekara 500 ce. Don haka matattakala guda bakwai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai an yi tafiyar shekara 3,500. Wannan ta sa mala'ika Jibril sai ya riƙe annabi suna matsowa jikin wannan ainihin mi'iraji. Annabi ya ce sai mala'ika Jibril ya rungume ni, sai ya sumbaci tsakanin idanuwana, ya ce ya ma'aikin Allah, irfa'ar a saka, ɗaga kanka. Annabi ya ce ina ɗagawa kawai mala'ika Jibril sai ya ɗaga ni, sai muka sama. To fa annabi ya ce muka tafiya sai da muka tafiya shekara 500. Muna zuwa sai muka zo zuwa sama ta ɗaya. Ana zuwa sama ta ɗaya, saman annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai mala'ika Jibril sai ya ƙwanƙwasa wannan ƙofa. Yana ƙwanƙwasa ƙofar, mala'ikun da suke da'irar sammai sai suka ce wane ne? Sai ya ce Jibrilu ne. Shi yasa a ladabi idan kika je gida ko wani waje sai aka ƙwanƙwasa ƙofa, wanda yake ciki sai ce wane ne, karki ce ni ne ko ni ce. A'a, annabi ya ce ki faɗi sunanki ko ka faɗi sunanka, ce wane ne. An gane ai. Shi yasa ko manzon Allah alayhi salatu wasalam Idan ya zo waje, in ya ƙwanƙwasa ƙofa ko ya yi sallama, sai aka ce wane ne? Sai ce Muhammadu ne, alayhi salatu wassalam. An gane ai? To wannan haka manzan Allah ya koyar. Kar a ce ni ne ko ni ce, sai an ce ke cewa a'a, wane ne yake sallama? Wance ce. To wanda yake ciki sai zuciyarsa ta samu nutsuwa, ya san mai sallama. Ko bai san mai sallamar ba, in aka kama suna ai zuciya za ta samu nutsuwa. To wanda ta sa sai mala'ika Jibril ya ce Jibril ne. Sai mala'iku suka ce wa ke tare da kai? Sai ya ce Muhammadu ne. Sai suka ce an aika masa ya zo ne? Sai suka Jibril ya ce ƙwarai. Sai suka ce marhaban bika wa man ma'aka, lale maraba da kai da wanda ke tare da kai. Annabi ya ce sai suka buɗe mana ƙofa. Suna buɗe mana ƙofa, annabi ya ce sai muka shiga sama ta ɗaya. Muna shiga sama ta ɗaya, annabi ya ce sai na ga sama ta cika da mala'iku danƙam. Annabi ya ce babu inda zan ajiye sahun ƙafata face mala'ika da mala'ika ne a wurin. Annabi ya ce muna shigarta. Annabi ya ce sai na ga wani mala'ika mai girman halitta, shi mala'ikan akan doki. A tare da wannan mala'ikan akwai mala'iku guda 70,000. Annabi ya ce ya Jibril, wannan wani mala'ika ne mai girman halitta da yake akan doki? Ya ce ya ma'aikin Allah, kaga wannan mala'ika da shi da waɗannan mala'iku su ake cewa jundullahi. Idan wato bawan Allah a duniya in ya saɓa Allah, Allah ya fushi da shi, sai su ce haƙiƙa Allah ya yi fushi da wane ɗan wane, su ma sai su fushi da shi. Idan Allah ya yarda da bawan Allah, sai waɗannan mala'iku su sai wannan mala'ika ya ce haƙiƙa Allah ya yarda da wane ɗan wane, su ma sai su yarda da shi. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce to ya mala'ika Jibril, shi wannan mala'ika ya sunansa? A ɗan daina rabe-raben nan, za a ɗau hankali. An gane ai, saboda hankali zai ɗan karkasu. Ya ce suna wannan mala'ika, mala'ika Ismail. Annabi ya ce haka ne. Annabi ya ce muna gaba kaɗan. Annabi ya ce sai na ga wani irin tafki, wata ƙorama. Annabi ya ce ya mala'ika Jibril, wannan wace ƙorama ce? Sai Jibril ya ce ya ma'aikin Allah, kaga wannan ƙoramar ita ce Alkausara da Allah ya ce inna a'atainaka alkausar. Lokacin da Asi ɗan Wa'ili ya kalli manzon Allah alayhi salatu wassalam, sai ya ga duk ‘ya'yan annabi suna yara, suna ƙanana suke warsuwa. Alƙasim ya rasu yana ƙarami, Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu yana ƙarami, an gane ai, Abdullahi ya rasu yana ƙarami. Sai ya ce ai annabi mai yankakken baya ne, wa iyazu billahi. To wannan kalma da Asi ɗan Wa'il ya gaya wa annabi, annabi sai bai ji daɗi a ransa ba. Sai ga mala'ika Jibril yana zuwa ya ce ya ma'aikin Allah, Allah yana haƙurƙurtar da kai. Allah ya ce inna a'aqaina kalkausar, haƙiƙa Allah ya baka ruwan alkausara. To wannan ita ce alkausarar. Sai annabi ya ce, sai Jibril ya ce to ya ma'aikin Allah, matsa kusa da wannan ƙorama. Ai annabi yana matsawa kusa da ita. Annabi sai ya ɗauki hannunsa na dama, annabi sai ya kaɗa ruwan. Annabi sai ya dinga ganin sunansa a jikin ruwan, Muhammadu, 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 Muhammadu. Annabi sai ya ce ya Jibril, na ji ruwan yana ƙamshi. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, ai ƙamshin wannan ruwan sirrin sunanka ne, ɗibi ka sha. Annabi ya ɗiba ya sha, ya ce ya ma'aikin Allah, na ji ruwan kuma yana zaƙi. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, kaga wannan ruwan Allah ya baka ne, ya tanadar wa al'ummarka. Ya ma'aikin Allah, akwai wani abu da ake ce masa ɗacin mutuwa. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti, duk mai rai Allah ya ce sai na ɗanɗana mar ya mutuwa take. To wannan ɗacin mutuwar, wannan makakin mutuwar ba zai rabu da jikin mutum ba sai ya sha wannan ruwan. Ai masharabar rawiyan sa'igan hani Allah na zuma ba'adahu abadan. Idan aka sha shi so ɗaya ake sha, amma fa in aka sha mutum shi da ishirwa har abada.
To ya ma'aikin Allah, kaga wannan sunan naka da kake gani a jiki, duk wanda ya sha ruwan, to ya ma'aikin Allah, ka shiga jikinsa, wannan ɗacin mutuwa sai ya bar jikinsa. Annabi ya ce haka ne. Annabi ya ce muna matsawa gaba kaɗan. Annabi ya ce sai na ga wani mala'ika mai girman halitta, shi kuma mala'ikan rabinsa ƙanƙara, rabinsa wuta, amma ƙanƙarar ba ta kashe wutar ba, wutar ba ta narkar da ƙanƙarar ba. Ya ma'aiki, sai ma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wannan mala'ika yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya haɗa ƙanƙara da wuta a guri ɗaya. Ya Ubangiji, yadda ka daidaita ƙanƙara da wuta, Allah ka daidaita zukatan al'ummar Annabi Muhammadu. Annabi ya ce alhamdulillah, sai na ji daɗi. Annabi ya ce ina matsawa gaba kaɗan, sai na ga wani mala'ika, a tare da mala'ikan akwai irinsa guda 600. Annabi ya ce abin mamaki, mala'ika ne guda ɗaya, amma yana da kai kai guda 1000. Duk kai ɗaya daga cikin kawunan nan guda 1000 yana da fuska guda 1000. A jikin kowace fuska guda ɗaya da ke cikin wannan kan guda 1000 yana da baki guda 1000. A jikin kowane baki guda ɗaya akwai harshe guda 1000. A jikin kowane harshe guda ɗaya akwai yare guda 1000. Wannan bai kama da wannan ba, wannan bai kala da wannan ba. Annabi ya ce idan waɗannan mala'iku su 600 suka miƙe, idan suka yi tasbihi, to daidai yake da tasbihin mutanen duniya baki ɗaya, musulmansu da kafiransu. Annabi ya ce na ga abin mamaki, na ga ikon Allah. Annabi ya ce ina matsawa gaba kaɗan, sai na ga Baitul Izzi. Baitul Izzi a nan Alƙur'ani yake, da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. To Allah ya ce haƙiƙa mun saukar a cikin daren Lailatul Qadari. Me Allah ya saukar a Lailatul Qadari? Ai Alƙur'ani ne. Mala'iku rafrafu suka ɗauko shi kacokan daga al'arshin Allah a daren Lailatul Qadari, sai aka kawo shi nan Baitul Izzi, sai aka ajiye shi baki ɗayansa. Idan wani al'amari ya faru, sai Allah ya ce Jibrilu, ka ɗau aya kaza da aya kaza ka kai wa Annabi Muhammadu. Ko kuma ana kaza, ana kaza, ana kaza, sai Allah ya ce ɗauki aya kaza da aya kaza ka ce doka a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza. Ko kuma ba a yi, Allah ya ce Jibrilu, ɗau aya kaza da aya kaza ka kai wa manzon Allah ka ce ai kaza, ai kaza, hukunci ne. Annabi ya ce haka na ga abubuwan mamaki. Tafiyar mu tana da nisa, don yanzu tafiyar da za mu yi nan gaba ta fi wacce muka baro a baya. Aƙalla mun yi minti 20 da farawa. An fi ko? To yanzu tafiyar mu tana da nisa. Annabi alaihi salatu wassalam, shi yasa yanzu idan an ce kowace sama sai an ɗauke ta, an zazzage ta, an ji yadda Annabi ya ganta da tsarinta da mala'ikun cikinta da abubuwa, to ba za mu kai ga muradinmu ba, lokaci zai cin mana. Ni kuma so nake mu je can mu ƙure. In muka ƙure ɗin, sai a je a gaya aka ya aka, sai mu ji yadda aka yi, insha Allah. Allah ya yassare mana, Allah ya ƙara Annabi daraja. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai mala'ika Jibrilu ya gabatar da ni, sai mala'iku suka yi sau-sau. Annabi ya musu sallah na fula raka'a biyu a bisa addinin Annabi Ibrahim. Annabi ya ce sai mala'ika Jibril ya rungume ni, sai muka shiga zuwa sama ta biyu. Annabi ya ce sai mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ƙofa. Mala'iku suka ce wane ne? Ya ce Jibril ne. Wake tare da kai? Ya ce Annabi Muhammadu ne. Suka ce an aika masa? Ya ce an aika masa. Suka ce wai lalle alƙiyama ta kusa, saboda Allah ya ce iqtarabatu sa'ati wan shaqqal qamar. Yana daga kusantowar alƙiyama tsagewar wata. Waye zai tsaga wata? Annabi Muhammadu ne. To yana bayyana alƙiyama ta zo. Daga manzon Allah shikenan, ba wata magana sai alƙiyama. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ina shiga sama ta biyu. A sama ta biyu, Annabi ya ce sai na ga wasu matasa guda biyu kyawawa suna haske. Annabi ya ce ya Jibril, waɗannan wasu matasa ne? Sai Jibril ya ce wannan shine Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya, wannan kuma Annabi Isa ne ɗan Maryamu. Matsa kusa da su kai musu sallama.
Annabi ya matsa kusa da su, ya yi musu sallama, suka amsa wa manzan Allah, suka taya Annabi murna da farin ciki. Mala'ika Jibril ya gabatar da manzan Allah, ya yi musu nafila raka'a biyu a bisa addinin Annabi Ibrahim. Annabi ya ce muka wuce izuwa sama ta uku. Annabi ya ce muna shiga izuwa sama ta uku, sai Annabi ya ce sai na ga wani dattijo guda ɗaya da wani matashi guda ɗaya. Annabi ya ce, ya Jibril, waɗannan su kuma su wane ne? Sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, kaga wannan dattijo shine Annabi Dawud da ɗan Isha, ɗansa ne kuma Annabi Suleimanu ɗayan. Matsa kusa da su kai musu sallama. Annabi ya ce sai na matsa kusa da su ne musu sallama, suka amsa musu, suka taya ni murna. A taƙaice Annabi ya ce na yi musu sallah na fula raka'a biyu a bisa addinin Annabi Ibrahim. Sai Jibril ya riƙe ni, sai ga mu a sama ta nawa za mu shiga? Ta huɗu, ta uku ce ko? Ta uku. Annabi ya ce muna shiga zuwa sama ta uku. Annabi ya ce muna shiga a sama ta uku, sai na ga wato Annabi Zakariya a sama ta uku, a sama ta uku. Annabi ya ce, ya Jibril, wannan wane ne? Ya ce Annabi Zakariya ne. Matsa kusa da shi kai masa sallama. Annabi ya matsa ya masa sallama, ya dawo da Annabi sallama, ya taya shi murna. Annabi ya ce a taƙaice in datse, sai ga ma'aikin Allah a sama ta huɗu. Suna shiga sama ta huɗu, Annabi ya ce sai na ga wani matashi akan kujera. Annabi ya ce, ya Jibril, wannan wane ne? Sai mala'ika Jibril ya ce wannan shine Annabi Idris, matsa kusa da shi. Annabi ya matsa kusa da shi, shine wanda Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Shi kuma a yanzu haka Annabi Idrisa yana nan a sama ta huɗu. Shi kuma wato a ɗan taƙaice bara mu ɗan gutsuro minti 2. Shi Allah ya so kamar da littafi ɗai guda 50, guda 30 shi Annabi Idrisa. Amma kullum ibadarsa shi kaɗai da take saduwa ga Allah daidai take da ibadar mutanensa baki ɗaya. Shi yasa ake ce masa Idrisa, ai daga dars ne ake ce mar Idris. To wannan ta sa sannan mala'ikan ɗaukar rai sai ya zo ya ce, ya Ubangiji, ina so ka bani izini in je in ziyarci bawanka Idrisu. Allah ya ce na baka. Annabi mala'ika Azra'ilu yana zuwa ya ziyara ga Annabi Idris. Sai Annabi Idris ya ce wane ne ka? Ya ce ni ne Azra'il. Ya ce ya Azra'ilu, ina gama ka da girman Allah a gurinka ka ɗauki raina. Sai ce a'a, ni ziyara na zo ba ɗaukar rai ba, lokacin ka bai ba. Sai ce ni kuma ina gama ka da girman Allah. Sai Allah ya ce Azra'ilu ɗauran nasa. Sai Azra'ilu ya ce to Idris ka shirya? Sai ya ce au, in za a ɗaurai ana wani shiri? Sai ce a'a. Sai ce to ka ɗauka. Annabi Idris yana tsaye, Azra'ilu kawai sai ya zari ransa, yana zara yana faɗuwa ya mutu. Allah ya ce ƙum bi izini, tashi. Sai ya tashi. Yana tashi sai Annabi Idris ya ce ya Azra'ilu baka ɗauran ba? Ya ce na ɗauka, Allah ne ya sake tashinka. Ita kuma mutuwa su ɗaya ake yin tarak. Sai ce to ya Azra'ilu, dan Allah ina so ka kai ni wajen mala'ika Maluku mai tsaron wuta. Sai ce a'a, ni Allah fa duk bai ce in wannan ba. Sai Allah ya ce kai shi. Sai Mala Azra'ilu ya ce ya Idrisu, ba za ka je wajen Maluku ba sai ka haye siraɗi. Ya ce mu je. Wannan ta sa mala'ika Azra'ilu ya ɗauko Annabi Idris, sai da aka zo wajen siraɗi ya ga shamigu, ya ga damigu, suka wuce. Suna zuwa ƙofar jahannama, ya ce ya Maluku, ina so ka ɗan buɗe min jahannama in gani. Ya ce a'a, Allah ya kulle. Allah ya ce Maluku buɗe mar ya gani. Aka buɗe mar ya gani, ya ce na gani, murfi. Sai Annabi Idris ya ce to ya Azra'ilu, da Allah ina so na ga Durwanu mai tsaron aljanna. Sai ya ce Durwanu kake so? Ya ce eh. Sai Allah ya ce a kai shi. Aka kai Annabi Idrisu. Sai ya ce Durwanu, ina so ka ɗan buɗe man aljanna in shiga cikinta. Sai ya ce a'a, Allah ya rufe aljanna, ya ce ba wanda zai fara shiga sai Annabi Muhammadu.
Sai Allah ce, to Durwanu, buɗe mar ya shiga, in ya shiga a fito da shi. Aka buɗe aljanna, Annabi Idris ya shiga, ya ga kewaya, ya ga aljanna da tsarinta da zubinta. Akwai wani itace da ake ce mar icen duba. Sai Annabi Idris ya ce, ya Durwanu, na ga aljanna, rufe. Sai ce, a'a, ai fitowa za ka yi. Sai ce, to Allah ya ce in an shiga aljanna ba a fita, ni kuma in shiga ka ce in fito, ai ba zai yiwu ba. Sai ce, to ya haka? Sai ce, ai ba a shiga aljanna sai an mutu. Sai Annabi Idris ya ce, ka tambayi Azra'ilu, ban mutu ba? Azra'ilu ya ce ya mutu. Sai ya ce, ka tambayi Shamigu, ka tambayi Damigu masu tsaron siraɗi, ɗaya a gaba ɗaya a baya, na haye siraɗi. Allah ya ce ba za a shiga aljanna ba sai an bi ta kan doron jahannama, a tambayi Maluku. Allah ya ce in an shiga aljanna ba a fita, na shiga aljanna ba zan fita ba. Allah ya ce, Durwani, ƙyale Annabi Idris. Sai aka ƙyale shi. Daga bisani Allah sai ya rarrashe shi, ya rarrashe shi, sai aka ɗauko shi, sai aka kawo shi sama ta huɗu. Shi yasa Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi zuwa wani muƙami mai girma. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ga Annabi Idris a ina? A sama ta huɗu. To bayan manzon Allah ya ga Annabi Idris ya sallama ya amsa mar, Annabi yana gaba kaɗan sai ya ga wani mala'ika mai girman halitta, sai ya gan shi a gefensa akwai wuta a bishiya, a gabansa akwai allo. Annabi sai ya ce, ya Jibril, wannan wani mala'ika ne? Sai ya ce, haza hazumul lazzat, wannan shine mai ruguza jin daɗi, shine mai ruguza farin ciki, ya ruguza birni, ya je ya raya daji, shi yake mai da yara ƙanana marayu, ya mai da mata gwagware. Wannan shine mala'ikan mutuwa, matsa kusa da shi kai masa sallama. Annabi yana matsawa ya yi masa sallama, wannan mala'ika ya kicin kicin, ya ɓata rai, ya haɗa rai, sai fushinsa ya ƙara ƙaruwa. Annabi ya ce, ya Jibril, wannan wani mala'ika ne, an nai masa sallama amma yana ƙara haɗa rai? Sai ya ce, wannan shine mala'ikan mutuwa. Ya kai mala'ikan mutuwa, don me baka jiyo da sallama ga shugaban halittar Allah, masoyin Allah, Allah masoyinsa ba? Wannan shine Annabi Muhammadu. Ai jin haka, Azra'ilu tun da Allah ya ƙage shi ya ajiye shi a nan bai taɓa tashi ba. Ai mala'ika Azra'ilu kawai sai miƙe tsaye, sai ya tsaya akan digadigansa, sai ya ɗan saki fuskar, sai ya ɗan yi fara'a, bai taɓa fara'a ba. Amma ganin manzon Allah sai ya saki fuskarsa, sai ya dawo da Annabi sallama. Sai Annabi ya ce, ya Azra'ilu, ina so ka nuna min siffarka ta asali wacce Allah ya ƙage ka a cikinta, wacce kake ɗaukar rai a cikinta. Azra'ilu ya ce, ai ya ma'aikin Allah, ba za ka iya kallo zuwa gare ta ba. Annabi ya ce, ni kuma ina gama ka da girman Allah. Sai ga kira daga Allah, ya ce, ya Azra'il, kar ka saba wa habibi Rasulallahi. Ai jin haka, Azra'ilu kawai sai ya bayyana a surarsa wacce Allah ya ƙage shi yake ɗaukar rai a cikinta. Ai Annabi yana kallon Azra'ilu, ai Annabi kawai sai wani tsikar jikinsa, Annabi sai ta tashi, Annabi sai ya layi haka zai faɗi, Jibrilu sai ya rungume Annabi, Annabi sai ya watsake. Bayan Annabi ya watsake, Annabi ya ce, sai na kalli duniya a hannun mala'ika Azra'ilu, kai ka ce wallahi dirhami ne a hannun ɗayanku yake juya ta. Misali, kamar a ce ficika, ai an san ficika, to haka Jibril yake juya ta duniyar baki ɗayanta. Sai Annabi ya ce, ya Azra'ilu, shin idan za ka ɗaurai tashi kake daga nan ka je duniyar ka ɗauko rai, ko kuma a'a ya kake? Sai ce, Allah ya wakilta min mala'iku guda 40. Duk wanda zai mutu, idan ya zama na cewar mutuwar fit'a zai, ya ma'aikin Allah, kalli wannan bishiyar. Annabi sai ya kalli bishiya, da ya kalle ta sai ya ga ganyaye a jikin ratatata. A jikin kowane ganye guda ɗaya akwai wani irin zane, sannan wannan ganyen yana da ƙofa ɗaya a sama, ƙofa ɗaya a ƙasa. An gane ai.
Sai Azra'il ya ce, ya ma'aikin Allah, kaga wannan ƙofar ta sama, ta nan arzikin bawa yake saduwa zuwa ga, ta nan arzikin bawa yake saduwa daga Allah. Ko ƙaiƙayi ka ji, sai ka yi haka, sai ka ɗan susa ka ji daɗi, arziki ne daga Allah, godewa Allah. In Allah ya ga dama sai ya sa ƙaiƙayin, ka sosa ya ƙi ɗauke ƙaiƙayin, ka ɗauko abu ka karce, ka cire fatar, ka cire naman, ka karce ƙashin, amma Allah ya ƙi ɗauke ƙaiƙayin. Amma sai ka sa hannunka ka shafa, sai ka ji saka yau, to arziki ne. Ƙofa ta ƙasa, ta nan ayyukan bayan Allah suke saduwa zuwa ga Allah. Ya ma'aikin Allah, idan mutuwar fiji'a zai, ya ma'aikin Allah, kawai zan ga wannan ganyen ya tsinke, ya faɗo, sai ya toshe ainihin ƙofar sama. To yana toshe ƙofar sama, na san wannan mutumin mutuwar fiji'a zai. Ana zaune da shi, yana shiga gida sai a fito ana ihu, wallahi wane ne ya mutu. Ko kuma ya hau wani abin hawa ya ɗari lokaci guda kawai sai ya mutu. To mutuwar fiji'a kenan, ya ma'aikin Allah. Amma idan ba mutuwar fiji'a zai ba, ya ma'aikin Allah, zan ga ganyensa ya yi yaushi, to alamar wannan meran mutuwa zai. In na kalle shi, da na kalla na ga yayi baki, to na san mutuwa zai. Sai in turo mala'ika 40, sai su dinga rainan mun ransa, ana rainansa, ana rainansa, kwana 40 a sama ya mutu. An buga shela, wane ɗan wane ya mutu. Amma a nan duniya zai je gidan biki, gidan ɗaurin aure, gidan mutuwa, gidan suna, yana yawace yawace, amma kwana 40 ya mutu a sama. An gane ai. Ta ɗoro ni ma na ci kwana 25. Allah, to ai abin ne a rufe yake, ba a sani ba. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, to ya Azra'ilu, ta ina kake fara ɗaukar ran? Sai Azra'ilu ya ce, ya ma'aikin Allah, ina ɗaukar ran ta babban ɗan yatsan ƙafarsa na dama. Idan na za aka zaro min ran, su waɗannan mala'ikun sai su janyo ran zuwa gwiwarsa. Da an janyo ran ya zo zuwa gwiwa, sai mala'ikan da ke kula da ƙafafuwansa sai ya zo ya ce, ya wane ɗan wane, na duba duniya babu wata ƙasa da za ka taka taku ɗaya. Duk inda za ka taka ka je ka je, bariki ne, gidan giya ne, masallaci ne, makaranta ne, a zumunci ka je, to ka gama. Sai ya rubuta takarda, sai ya manna ma a nan ƙafarka, sai ya ce, to sai mun haɗa a ƙiyama. Sai ya tafi, shi kenan, har abada wannan ƙafar ba za ta ƙara taka ƙasa ba. Sai mala'ikun nan sai su zaro ran izuwa nan cinyarsa nan. Sai mala'ikan da ke kula da farji ya zo ya ce, to wani ɗan wani, duk abin da za ka sa a nan, halak ko haram, ka gama. Sai ya rubuta takarda, sai ya manna ma a nan gefen cinyarka, sai ya ce sai mun haɗa a kiyama. Sai a janyo ran zuwa cibiya. Sai mala'ikan da ke kula da cikinka ya ce, duk abin da za ka sa a cikinka, haram ko halak, ka gama. Sai ya rubuta takarda nan ƙasan cibiya kawai, sai ya manna ma ita, ya ce sai mun haɗa a kiyama gaban Allah. Sai fa a jawo ran zuwa nan, sai kuma rai ya fara sama, yana ƙasa, yana sama. Annabi Muhammadu ya ce da zarar an ga wannan, to a samu waɗanda suka san mutuwa, a zauna kusa da shi, ai ta karanta la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah, ai ta karantawa. In yana da rabo sai ya tafa, sai ya faɗa, sai ta zama ita ce kalmarsa ta ƙarshe. Idan an ga abin ya tsananta, ya tsananta, a ce ƙul la ilaha illallah, ce ne la ilaha illallah. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sai wannan mala'ika Azra'ilu sai a zaro ran, sai ya zo nan zuwa maƙogaro. Sai mala'ikan da ke kula da maƙogaro ya ce, to ya wani ɗan wani, duk abin da za ka haɗiya ka gama, halal ko haram ka gama. Shi yasa idan ran ya zo nan, ko ruwa ka ba mutum, wallahi sai dai zubo ta nan, amma bai isa ya shiga cikinsa ba. To ana zuwa sai a kai ran zuwa ga hanci. Azra'il ya ce, to ni kuma sai na zo. Azra'il ya ce, sai Annabi ya ce, ya ma'aikin Allah, ya Azra'ilu, da me kake ɗaukar ran? Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, kaga wani aro take guda biyu, ɗaya bayansa kamar bayan bushiya. Ai an san bushiya wata dabba ce ba, dabba ce A daji duk bayan ta ƙayoyi ne ma albarkarka. Annabi ya ce to ai kun samu. Sai mala'ika Jibril.